Assalamu alaikum masoyanmu ma'abota bibiyan wannan gidan TV namu mai suna Amana Hausa TV. Kamar har kullum ni ne Musayyib Dangol Idris naku. Idan wannan shine farkon shigowanka wannan gida namu mai albarka, ka danna mana subscribe, kana ka danna mana ƙararrawa, wanda da zarar mun ɗaura sabon aikin mu za ku same shi cikin sauƙi. Labaran mako. Fitattun manya-manyan jaruman mata na Kannywood masu hawa manya-manyan motoci masu tsada. Motoci na gani na faɗa, motocin da duk wanda ya hau irinsa sai ya yi alfahari da shi. Mota ne wanda ba a sa masa giya, wato zarin ruga kenan. Ƙira irin na zamani. Jaruman sun mallaki abin duniya ne wanda ake cewa komai lokaci ne, wanda a baya za ku ga ba irin motocin da suke hawa ba kenan. A yanzu kuma tunda duniya ta samu, dole ne su fantama su wataya abinsu. Daga cikin manyan jaruman akwai Hadiza Gabon, akwai Hafsa Idris, akwai Nafisa Abdullahi, akwai Fati Washa, akwai Fati Bararoji. Waɗannan su ne manya-manyan jaruman da duniya ta tabbatar da suna hawa manya-manyan motoci na gani na faɗa na kece raini kuma. A wani hira da aka yi da ɗaya daga cikinsu, ta bayyana mana cewa shi arziki nufin Allah ne, duk wanda ka gan shi da abu, Ubangiji ne ya nufe shi da shi kuma shi ya ga dama ya ba shi. Sabida haka lokaci ne, kai ma ka yi haƙuri, in ba ka da shi ka jira lokacin ka ya yi, in Ubangiji ya ga dama a lokacin sai ya ba ka. Kada ka sa ido a kan abin da wani yake da shi ka ce lalle kai ma sai ka same shi. Wannan babban matsala ne da kuma ƙalubale a rayuwa. Kana ta ƙara cewa da ta gode Ubangiji da ya mata arziki ta iya taimakawa iyayenta da 'yan uwanta da ma wanda ba ta san shi ba. Sabida haka ba abin da za ta ce wa Allah sai godiya. Kar ku manta ku ci gaba da bibiyan wannan gidan TV namu mai suna Amana Hausa TV domin kawo muku daɗaɗɗun labarai na 'yan Kannywood da ma abin da ke cikinsa. Ku danna mana subscribing, kana ku danna mana ƙararrawa domin da zarar mun ɗaura sabon aikinmu za ku same shi cikin sauƙi. Mun gode.